Ba ai mata izini a fadarka. Kai ne kaɗai arzikin bayi da ka ce a yau an yi a cikin rahamar ka ba layi, dan dole kowa ya gaishe ka. Ran Talata muka yi nasara, an ba ta ɗaki muna fira. Ran Laraba Ummu ta hira, Alhamis nan aka yi harka. Ran Juma'a jiki mai tsanani, kowa ya kalle ta zai rauni, inda da imanin kiwani, dan dole ne za yi kuka. Can a gefe ana kuka, yara da manya suna kuka, yayye da kalle suna kuka, baban gashi yana kuka. Asabar safiya ta yi, wayo wayo ummina, ummina, ashe sa'i yayi. Wayo wayo ummina, ummina, ashe haka Allah yi. Ina gani da kai, kataka lafiya shugaba. Ina gaida kai.
Hamza. Hamza.
Ina gaida kai.
Ina ji da kai, ina gaida kai, mahabuban lahi.
Ina gaida taka lafiya shugaba. Annabi Muhammadu, dole ne a gaida kai, dole ne a yaba ka. Rabbana zan saka alamun dubin nasuwa, nabina da mai yawa, sarki na kaman afuwa. Dan isar annabi baitocin gashi gaisuwa, bai matsayin da duk mai bai gane hakikar sa ba. Lafiya rabbana bin Mahamudu mai martaba, sarkin aljani da mutum matsayin da ban san shi ba. Da alaye sahabbai ba zan bar su ba, sun fansar da rai da jiki na kiyaye martabar shugaba. Na hakira ni ko ba kafa, za ni taho in gaishe da kai, tunda na gane ni na ka ne, alfahari na yi da kai. Wannan annabi ka isa, Allah ne yake ji da kai, don haka dole in ce da kai, zaman ka da lafiya shugaba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaika. Sallama a gare ka ta ban girma Muhammadu Rasulullahi.
Assalamu alaikum.
Mas'alar ta rabba na tintina maka ya uban halitta Muhammadu Rasulullahi.
Assalamu alaikum.
Sallama nake a gare ka ya sallama duniya, sallama kiyama, sallama sama, sallama ƙasa, Muhammadu Rasulullahi.
Assalamu alaikum.
A kwance sallama nake maka, a zaune sallama nake maka, a tsaye sallama nake maka, ina tafiya sallama.
Da dorawa da saukewa iya tun da na ɗauki hakinka cikin saba da biya ya rabu ƙasa da yau ƙarfi kuma yi na faɗa a samu shiga a faɗin annabin ramu. Salamu alaikum.
Baka san wasa ba, baka san wasa ba, kai baka san wargi ba. Ta harin nada, ruhul huda, an sauda, ruhul anwa, sayyidul asara, ruhul anwa. Mai kaulahi, mai Tijjani, mai Alfazazi, mai busari, mai labahani, kai suke ambato a cikin suna sa sammani. Matuƙar madai kai ne madubin zamani, taka dai sai duba kamar ka sirrin albarka. Zauna lau an gama Mahamudu ba mai matsayinka, ka wuce kun kai kun ƙarshe iyaka mai makka. Kai ne mai Umar faro da surkun Usmana, manzan Allah. Sannu da dawowa ɗan sheka mai tarbar yaƙi, mai sulke da taltali, mai sare gunki da mai gunki, mai buraka da taguwa, barka ta mai sarkin yaƙi, mai nasu mai falaki, mai ɗinka ya zama zindiki, ya zama zindiki. Babal hadaratu haƙiƙa ta sirrin qudusiyya, mai annab dukkan abu lahi, mai kyan diri, mai kyan sawu, mai hankali, mai tarbiyya, mai fasaha da basira, masani a fannin kimiyya, fannin kimiyya. Kafa wanda ake yayi tun kan a ganewa ne, na yayi da mala'iku can mashi a wajen manzanni in ka zo gare su da tuttore tuna masana an auliya abunsa abin lalibe ne manzan Allah. Na hana yi kuka na zo ba a zamani ba, kai da tarihi dan arba da jan sufa ba, jinkirin yanayi na san bai zamo tsari ba, har a yau kana nan ba nisa gurin ka ba shiga da iya. Nasa a farko rabbana buwayi marar buƙata talakan ka ya bukatu da kake kake yi Allah ba batun tsimayi ya sa ma nake roƙo a ƙaro salati gun biyayyen ma'aika mai dubin masoya alayensa duka sai ya bi sharu sani hamdu na yi babaici na ci birki na kuma tsera na ci buri ba zan shige ba dole je ka amma shugaban masoya don hanyar ka ne da zaɓa na ya kasa ta gaba sai ba zan saki ba sai ya bi sharu sani alhamdulillah ma baiti. Mulku Allah ka gudana gangamin ka nake tsuguna walzumi kuma mun izina barkacin saka amsa mu san baka yi ya annabi ba ba abun ka nake roƙa ko na kalma tsarkaka ba gabar hama ko kaka rabbana ka daɗo tsira wanda bai saba Almustafa ƙarshen zance kai da shi kuka keɓance kai da shi kuka sunance ina nufi ga Rasulallah mun sa baka cin masa ba ranka Allah ƙara shi ciki a sa ka sahabban shi auliya wasa da shi rabbana da sharu sani kun ji inda nake gurin haka dai na Rasulallah gaban ka ne ciro hula hadimin Rasulallah ko na zo farara ma dan a ce na burge neman barhama annabi ne annabi ne neman barhama annabi baradin barhama zahiri na barhama batini na barhama annabi ne Shehu ba na amsawa idan bai ganka da annabi ba. In kiran ayoyin dacin da haba kililu shi ya Sauka littafin Musa da Isa da Lutu ko ina karya shi yana nan ce ake marubu majinginar ayu da shi suka tambaya shi duhu. Ina nufin wanda komai na kai sai da yardar sana so wanda kace da shi nan tsayuwa ko zuwa ya kwaso kyawun ɗabi'a garin rashi yawon kai yana so wanda ya ce lala jiki na wuta shi nake so a ƙarawa dubin salati na jifi mai cika mai kyau mai haika mai nagarta da ƙarfi injimin dama shane masan suna gobe laifi da alihi da sahabbai jumla masu ƙauna da zafi kai da Shehu cikin waƙe na ya kamata a guna tani Shehu Abdul Abbas da jiyali mai gidana ka da barhama sanadani ta cikin nazari na ya baban Shehu kai ne hasken zamani tun da na gama gai da mazaje bai cika na da sake sarkin da ba ɗaya bangon bayi da rera wa take zamanin jiya sarki yanzu shi kadai ne sakakke larabe igiyar Allah ya ce za ta a ina maza ne suke ɓuya a idan ka sun bilbili sun gudu sun zaton sun tsira ashe kana ɗan habibi masu buri zuwan ka ya sanya har magautan su sun lafiya madadin baki san ka ba a hisabi mai taguwa ran ashari sai ne hannun dukkan cuta mai masaukin magabata ana yi mai algaita.
Shi kaɗai da asama kowa ƙasa ga shi nan ya kawo mai gidan mala'ika Jibrilu ko nan ga mai gidan Annabi Adam ya danno. Shi kaɗai ne wanda Allah ke mai kirari, mala'iku ke mai zagi. Muhammadu Rasulullahi shi kaɗai ne akan buraka kowa ƙasa Muhammadu Rasulullahi.
Ana yi mai algaita. Waye kamar ka a wannan rana ka zo ka gano ni da Abba Sharu Kabiru muna kirarin kulla muna faɗin sanni taka ɗaiɗai wanda dukan alamina wanda ba ki ne ya faɗo ka ina ake maka su. Sai isa yau ce ranar ta ka zauna mu zauna, na ka tashi mu tashi, na ka nuna mu kowa ya soka a marmar ban gidan Usmanu. Ra'u da Malik ka sauƙi kan kaɗan Adalali Abubakar Umar da Aliyu sun tarewa Aminu Ma'azu Dalha mazaje ciki na sa sauƙi kowa yake so ya gane Allah dole ya yi ma biyayya. Shakira shakallo annabi kai kaɗai ne hanya Ubangijin ka ya gaishe yana ta yi ma biyayya. Maza Allah ya zama su babin lahi annabi da hakimin nan. Allah kai na sanya farko ya gona ka kawo karko a yau bai tuka na ɗauko domin shugaban da kai don ya malo na Abdullahi da wata zuciya toto. Allah kai na sanya farko gona ka ƙarar karko a yau bai tuka na ɗauko domin shugaban da kai Malome Abdullahi da wata zuciya toto. Allah kai dubu masalati wurin sayyidin salati aya Mustafa alfati a ya sa sahaba mamanta da shashin jadi da jila na iya. Da maula ya Allah sarki sharusa da domin sauƙi hanya ta zuwa gama aiki. Waye ne idan ba kai ba soyayya ba zan karɓa ba a ƙyale ta ban nema ba idan ba ta annabce duk so na haɗe na tare a kan Mustapha can tare.
Sirar yabo na ni fa in mai amshi da baitin da babu ya sharu sani zauna daidai ka huta ka taka daidai na jama a ce mai can dai hanyar ka ta yi daidai ba a san ne ya ɗan abikin nan gaban su ya zama tilas. Gizigan gida gayya sa mazaje gudun hauka sirri na rabbani ba ya nuna ya ɗora ka faro dare shawa ko ina na ka gurguta sanadin ka duba ƙasar Allah Muhammadu Rasulullah. Mai ba da kyauta annabi sannu taka a sannu laraban larabawa annabi mai sifofi sannu mai ka ba da daidai ƙarshe mai sifofi sannu mai jinin hashimawa annabi marhaba ya Rasulallah. Salamun alaika, salamun alaika, sayyidi, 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 sayyidi. Yaji gami jagayya sa maza je gudun hauka, sirri na rabbani wa ya tunda ya buƙata, fahari shawa ko ina na ka gobe ka, sanadin ka dubi kasan Allah Muhammadu Rasulullah. Allah ƙara haska ni dan hasken kasantattu, ka sake kare ni dan inuwar wadatattu, ka sake min abuwa dan mafakar amintattu, ma'ana Rasulallah duban masallan. Alhar ka zauna daidai mai sufa da sunni, rabawa kowa nasa, mai ƙofa da ƙofofi, shiru kake kafi tafsiri, sanyi maganin zafi, zauna daidai manzan Allah mai yare na larabci ne, ya mahabubi yake. Ya Rasulu barka da warhaka na haɗe ka huta don Allah, sannu masoyin kowa kamar ka kafa wajen Allah. Ta haɗa na san ka fara babu da girma, ya Rasulu mun san ka karɓa muna godiya.